Rahotanni da dama dai sun haƙaƙe cewa akwai buƙatar bijiro da sababbin tsare-tsaren bunƙasa tattalin arziki na gaske idan har ana son sama wa 'yan Najeriya gwamnati mai karkashi da kuma kawo ci gaban al'umma. Amma magana ta gaskiya, kuɗaɗen da gwamnati ke dagargajewa a hanyoyin da babu dole kuma marasa fa'ida suna da yawa. Ya kamata a tashi haikan wajen ƙara faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga daga waje ta hanyar bunƙasa kayan da ake fitarwa daga Najeriya domin a ƙara yawan kuɗaɗen shiga na ƙasar waje zuwa Najeriya. Sai dai abin takaicin shine, duk lokacin da gwamnati ta bijiro da tsare-tsaren bunƙasa tattalin arziki, duk nagartarsa kuma duk da irin fa'idarsa, yakan ƙare ne wajen azurta wasu 'yan takife da 'yan kwanta-kwantar kwantar da talakawa ƙasa warwas. Duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi wajen ganin ta gyara farashin fetur da gas, amma gaskiyar magana ita ce ƙarin kuɗin man fetur da aka yi kwanan nan ya nuna cewa sakarwa kasuwa damar yanka farashi da kanta ya fi ƙuntatawa masu matsakaicin ƙarfi zuwa na sama da su fiye da irin kwankwatsar da yake yi wa su jimrau da haƙurau da mantau, wato talakawan da ke tafiya a ƙasa saboda rashin galihu. Yanzu dai cika tankin mota fal da man fetur ya zama jidalin da ke zuƙe kuɗaɗen da mai mota ya cika aljihunsa, kuma haka abin zai gangara inda tsadar zirga-zirgar sufuri zai shafi dukkan fannonin tattalin arziki na ƙasar nan. Kun ga kenan ba da daɗewa ba duk wata harka ko kuma hada-hadar da aka yi, idan aka daina samun riba, dole fa a yi watsi da ita. Kenan sai mai nauyin aljihu ko mai babban asusun banki ne kai zai iya jure dafin kibiyoyin tsadar man fetur idan ta shafi sauran sassan tattalin arziki. Abin takaici, buleƙen yayyafa wa talakawa kayan abinci da gwamnatoci tun daga na baya ke yi har zuwa yanzu idan an shiga tsadar rayuwa, har yau tallafin ya kasa magance komai saboda ba a taɓa yin gwajin ko tallafin zai yi tasiri ko ba zai yi ba. Kuma bayan an raba tallafin, ba a taɓa bibiyar gano ko ya yi tasiri ko bai yi ba. Wata sarƙaƙiyar kuma ita ce, bai yiwuwa fa a ce a ƙi gaggauta bijiro da fasalin tattalin arziki, a tsaya har sai an ga lokacin da ba da tallafi ya yi tasiri ga al'umma marasa galihu. Idan ana son sauya fasalin bunƙasa tattalin arziki ya nasara, to sai an ƙara ƙirƙiro wasu sababbin tsare-tsaren, domin idan aka yi la'akari da maƙudan kuɗaɗen da gwamnati ke tarawa idan an ƙara farashi, sai a yi mamakin yadda kuma ba a ganin tasirin kuɗaɗen a ayyukan raya ƙasa. Misali, mu ɗauki matatar man Najeriya mu ɗora akan sikeli ɗaya da matatar India ko Turkiya. Waɗannan ƙasashe biyu suna kusa da China, ƙasar da tafi buƙatar mai. Kun ga kenan sun fi Najeriya ta goma shi. Amma abin takaici, shirin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bijiro da su, sai tuma da tsalle kawai yake yi wuri guda, maimakon ya riƙa gudu bisa turbar da koda yayi gumi to mai dalili yayi, domin ya riga ya matsa gaba. Amma a riƙa tsalle wuri guda aikin baban giwa ne, sai dai a sharkaf da gumi kadai kuma ana tsaye wuri guda ba a matsa ko ina ba. Gaskiya akwai aiki a gaban gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, aiki da gaskiya kuwa na sassaita ma'aikaci ya aikin ƙwarai. Kin yin hakan kuwa ba dabara ba ce, sai dai ya ta haifar da aikata aika-aika.